بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Talata, 3 ga watan 3, miladi na 2026, zama na 16. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فإن تأمد الكذب في أمور الدنيا معصية.
Daga ‘yan uwa masoya masu hidimta wannan makaranta da nake daɗa roƙon a shigar da su cikin addu'a, Malam Ismail Lamido, Allah saka masa da alkhairi, da ya ba da gudunmawa babba wajen shi ma taimaka mana da aloli da za a dinga ɗaukan wannan karatu da abin da ya shafi sauti, makarfon, abin da ya shafi mahaɗai na sauran alolin. To ya ba da gudunmawa babba, banda kuma sauran gudunmawa da suke bayarwa a fagen social media. To da shi da duk mataimakan nasa, Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Kuma ga babban bardan makarantar na social media, Malam Ni'matullah, Allah ya saka musu alkhairi baki ɗaya. Na'am.
فإن تأمد الكذب في أمور الدنيا معصية.
Ganganta yin ƙarya al'amura na duniya saɓon Allah ne.
والإكثار منه كبيرة.
In mutum ya karanta daga ƙarya, to sagira ce. In yawaita yi kuma kabira ce. Kamar yaya misalin karantawa take, ƙarancin ƙaryar da ake izinarsa a matsayin sagira? Malamai suka ce ƙaryar da mutum zai yi ta sau ɗaya a shekara. Idan kai ƙarya sau ɗaya a shekara, to ka yi sagira. In ku kai ta biyu, to daga ta biyun nan ta tashi daga sagira ta koma kabira.
بإجماع.
A bisa ijma'in malaman musulunci.
نعم. مسقط للمروءة.
Ƙarya ɗabi'a ce mai zub da mutunci da ƙimar ɗan adam.
وكل هذا بقائلها لاحقة بذلك.
Dukkan wannan
لاحقة بذلك.
Yana daga abinda aka ambata ɗinnan na ƙarya da miyagun abubuwan da ƙarya ta ƙunsa gare su.
Na'am.
To dole a tsarkake shugaba, a tsarkake matsayin annabta, kuma ƙololuwa annabtar shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, gabarin irin wannan datti da ƙazanta ta ƙarya.
والمرة الواحدة منه.
Yin ƙarya ko da sau ɗaya ne.
نعم. فيما يستبشع.
Abu ne da ake ganin muninsa matuƙa.
ويستنشأ.
Wa yustashna'u.
Na'am.
Kuma ake jin maƙaƙinsa.
مما
Wancan ake jin maƙaƙinsa, yustabsha'u, ake jin maƙaƙinsa. Yustashna'u, ake ganin muninsa da ƙazantarsa.
مما يحل لصاحبها.
Babu abu mafi muni daga a samu malami maƙaryaci ya tasa al'umma a gaba ya dinga girba ƙarya, musamman ma abin da zai cutar da wani da shi, ya ƙaga wani, ya jefi wani da abin da bai taka ba, bai zubar ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Ka hau kan mimbari ka harɗe a gaban almajiranka, Kana girba ƙarya, kane wani ƙazafi, almajiranka su ne maka kabbara. Kai ka san ƙarya kake. Wannan halayya ta muzanta, ta ƙazanta, ta ƙazanta.
مما يخل بصاحبها.
Kuma su kansu mutane su ma suna da irin tasu gudunmuwar da suke bayarwa a irin wannan. Ai an ce in mai faɗar magana wawa ne, to mai jinta bai kamata shi ma ya zama wawan ba. Akwai abin da kai da kanka in kai amfani da hankalinka da tunaninka za ka san ƙarya aka girba. Amma komai aka faɗa din shikenan sai mutane sai su hau kai yanda ka san wahayi. Allah kiyashe mu.
آمين. مما يخل بصاحبها ويزري بقائلها لاحقة بذلك.
Yin ƙarya ko da sau ɗaya ne yana daga mugun abin da yake wulaƙanta, yake aibata ma'abocinta. Ko mai ruskuwa ce da
وأما لاحقة بذلك.
Mai ruskuwa ce da wancananka.
وأما فيما لا يقع هذا الموقف موقع.
Eh, amma ƙaryar da ba ta aukuwa irin wannan ma'auka.
نعم، فإن عددناها من الصغائر.
Wato kamar wacce zai zama an yi ta a babin sagira, wato ƙaryar da za a yi ta kamar sau ɗaya a shekara. To in mun ƙidaya ta cewa tana daga saga'iru ne.
نعم، فهل تجري على حكمها في الخلاف؟
To yalla ita ma ƙaryar da take a babin sagira za ta iya gudana a bisa hukuncinta, wato a cikin irin saɓanin da malamai suka yi a game da kariyar Allah ga annabawa daga aikata sagira. Dama babu saɓani a cikin cewa Allah ya kare annabawa daga aikata kabira. Isma a haƙƙin annabawa akan kabira abu ne wanda aka yi ijma'i a kansa, amma malamai sun yi saɓani a game da tuntuɓen da yake akan layin sagira, bai kai wato matakin kabira ba. To malamai suka yi saɓani akan haka, amma magana ingantacciya
والصواب تنزيه النبوة عن قلبه.
Abin da yake daidai daga wannan saɓani da malamai suka yi game da hukuncin sagira da kabira a haƙƙin annabawa, ko kuma ita ƙarya wacce ko da wacce take a wato matakin sagira wacce bata kai matakin kabirar ba, to abin da yake daidai shine a tsarkake matsayin annabta gabaran duk abin da yake a tsarin ƙarya ko a jerin ƙarya, mai yawanta da kaɗan ɗinta.
عن وكثيره وسهوه وعمده.
Ko sau ɗaya ne annabawa ba za a taɓa samun su da yin ƙarya ba. Annabin Allah baya ƙarya ko sau ɗaya kuwa a rayuwarsa ma, ba a shekara ba.
إذ عمدة النبوة البلاغ.
Saboda ginshiƙin annabta ta dukkan annabawa ita ce iyar da saƙon Allah.
نعم، والإعلام
Da sanar da bayi abin da suka riƙo daga Allah.
والتبيين.
Da bayyana musu abin da Allah ya shar'anta gare su.
وتصديق ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma ginshiƙinta ta ɗaya ɗarafin wannan daga ɓangaren su annabawa kenan. Annabtar su dama babban rukuninta wato bayar da labari, sanarwa. To ba zai yiwu Allah ya ba su kariya kuma ya zama a samu wani lakwalako ko sako-sako a cikin kariyar da Allah ke ba su a cikin ginshiƙin da babu kamarsa a cikin annabtar tasu ba, wanda shine ba da labari. To da ita ƙarya ai akan bayar da labari take aukuwa, a bayar da labari wanda yake ba haka ba. To su annabawa babban aikin su dama bayar da labari. Haka bayan da za a yi ƙarya ta doso inda suke. To ta ɗaya ɓangaren kuma ginshiƙin nubuwar annabawa A tare da al'ummarsu gaskata su. Su daga ɓangaren su bayar da labari wanda wannan zai lazimta gaskiyarsu a cikin labarin. Daga ɓangaren al'umma kuma su mabiyan nasu waɗanda ake iya da saƙon, to su kuma rukuni a cikin annabtar annabinsu su gaskata shi.
وتجويز شيء من هذا قادح في ذلك.
Ganin yiwuwar wani abu kuwa daga irin wannan abu na abin da za a sifanta shi da ƙarya mai suka ne a cikin wannan ginshiƙi na annabta, sawa'un ta ɓangaren annabawan ko ta ɓangaren su mabiya annabawan.
ومشكك فيه.
Mai kuma jefa kokonto ne a ciki.
مناقض للمعجزة.
Mai warwarewa ne da hujjar mu'jiza da Allah ya ba wa annabawa.
نعم. فلنقطع عن يقين بأنه لا يجوز على الأنبياء خلف في القول.
Daka ya zama wajibi mu yanke kai tsaye cewa ba zai iya wa a haƙƙin annabawan Allah a samu saɓani cikin zantukansu ba.
في وجه من الوجوه.
To mu ga irin yadda ake ladabi in za a yi magana akan annabawan Allah. Ko kore musu abu za ka yi, to ba ka fito da shi gatse-gatse. Korewa fa za ka yi, ba tabbatarwa ba, korewa za ka yi, amma sai ka yi ladabi. A wannan babin za ku ji ana ta cewa saɓani cikin zance, saɓani cikin zance, saɓani cikin zance. To saɓani cikin zance na abin da ake nufi da shi shine abin da in ba magana ake akan annabin Allah ba, kai tsaye ƙarya za a ci.
Na'am.
Abin da za ka sakar wani annabi ƙarya, to ko korewa annabin Allah za ka yi, to an fi so sai ka tausasa. Sai ka ce ba sa saɓani cikin zance, wato ba sa ƙarya a cikin zance. Gashi fa korewar ake. Amin.
في وجه من الوجوه.
Ta kowace fuska daga dukkan fuskokin da za su iya yiwa.
لا بقصد ولا بغير قصد.
Annabawa ba za su yi saɓani cikin zancensu ba, ba za su yi haka da nufi ba, kuma za su yi ba da nufi ba.
ولا نتسامع مع من تسامح في توجير ذلك عليهم.
Ba zai yiwu a ga sassauci tare da wanda yake ganin sassaucin ganin yiwuwar haka a haƙƙin annabawan Allah ba. Duk malamin da yake ganin cewa wai annabawa za su iya yin wacce take a layin sagira, da wannan ba za mu sassauta masa ba. Za mu yi fata-fata da shi, ba za mu karɓi zancensa ba.
حال السهو فيما ليس طريقه البلاغ.
Yake ganin wai a halin rabkanuwa za su iya yin saɓani a cikin zance, abin da bai kasance a tafarkin yadda aikin Allah ba.
نعم، وبأنه لا يجوز عليهم الكذب قبل النبوة.
Na'am, wannan bayani da muke maka haka yake, kuma dole mu yanke da cewa ba zai yi wa annabawan Allah su yi saɓani cikin zance, ba zai yi su yi ƙarya ba kafin annabta, bari kuma bayan annabtar.
والاتسام به في أمورهم.
Wala littisamu bihi.
نعم.
Wala sifantuwa da wannan ƙazamar sifa ta ƙarya a cikin al'amuransu, ko da abu ne wanda ba shi da wata alaƙa da iyar da aikin Allah.
وأحوال دنياهم.
Ko da tsantsar halayen duniyarsu ne.
لأن ذلك يزري.
Saboda wannan koma wajen yayin.
لأن ذلك يزري.
Saboda wannan yana bayuwa zuwa arena su.
ويريب بهم.
Wa?
ويريب بهم.
Yana kuma jefa tambaba game da labarinsu. In har zai yiwu a iya samun saɓani cikin zancensu, to ta yaya za a samu kuma aminci da labaran da za su dinga ba mu game da Allah Tabaraka wa ta'ala?
وينفر القلوب عن تصديقهم بعد.
Kuma yana kore zukata gaban gaskata su bayan nan.
Na'am.
In aka ga sassaucin za su iya yin abin da yake saɓani cikin zance ko a cikin menene, to kuma bayan sun yin nan kuma duk abin da za su zo kuma su ce wa mutane Allah ya ce mana mu ce muku kaza, sai tuhuma ta shiga ciki.
Gaskiya.
وانظر أحوال أسر النبي صلى الله عليه وسلم من قريش وغيرها من الأمم.
Kai duba, kai tunani a cikin halayen mutanen zamanin shugaba sallallahu ta'ala alaihi sallama na da Ƙuraishawa da waninsu.
وسؤالهم عن حاله.
Da kuma irin yadda suke bibiya suna binciken halin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi sallama.
في صدق لسانه.
A halin wato suna binciken halinsa a gaskiyar harshensa.
نعم. وما عرفوا به من ذلك.
Urifu, da abin da aka san su da shi na daga wancananka.
نعم.
Bin ƙwaƙwafin al'amuran lamarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama.
واعترفوا واعترفوا به مما عرف.
Da abin da suka yi furci da shi daga abin da aka sani daga zan irin shaida suka yi akan sayyidina Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم. واتفق النقل على اسمة نبينا صلى الله عليه وسلم منه.
Cirowa ta gamu a bisa kariyar Allah ga annabinmu sallallahu ta'ala alaihi sallama daga yin saɓani cikin zance.
قبل وبعد.
Kafin annabta da bayan annabta.
نعم. وقد ذكرنا من الآثار فيه في الباب الثاني.
Hakika mun ambata a cikin wannan bayani na daga abin da aka ruwaito daga sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a babi na biyu.
نعم. الأول.
Bayanai da suke bayar da shaida akan gaskiyar harshen ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi sallama, inda bayani ya gabata hatta a fagen kakaci ba. Sayyidina Rasulullah bai ga sassaucin daidai da kakaci in zai ya faɗi abin da ba haka yake ba. Ko kakaci zai baya kakaci sai da abin da yake na gaskiya.
أول الكتاب ما يبين لك صحة ما أشرنا إليه.
Eh, tun a farkon littafin mun yi maka bayanin abin da yake nuni zuwa ingancin abin da muka yi maka nuni zuwa gare shi a wannan asalai da muke tabbatar maka.
فصل.
Wannan fasali kenan.
فإن قلت فما معنى قوله صلى الله عليه وسلم في حديث السهو؟
Idan ka ce to me ma'anar faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin rabkanwa, wannan dai duk alayin wato kore saɓani a cikin zancen sayyidina Rasulullahi ake.
نعم.
To ga wata shubaha wacce ai in ba a ba da amsa kyakkyawa akan ta ba sai a ga ai kamar an samu akasi, an samu saɓani a wata magana daga maganganun shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda shine maganar da ta zo ta ma'aikin Allah a cikin hadisin rafkanwa, hadisin Khirbaqu wanda ake kira Zulyadaini.
الذي حدثنا به الفقيه أبو إسحاق إبراهيم بن جعفر قال حدثنا القاضي أبو الأصبغ بن سهل قال حدثنا هاتم بن محمد قال حدثنا أبو عبد الله بن فخار قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عبيد الله نا يحيى عن مالك عن داود بن حسين عن أبي سفيان مولى ابن أبي أحمد أنه قال.
Cewa shi Abu Sufyana Maula ibn Ahmada ya ce,
سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول.
Yace ya ji sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya kare yadda gare shi yana cewa,
صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة العصر.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa sallatar sallar la'asar.
فسلم في ركعتين.
Bayan an yi raka'a biyu sai ma'aikin Allah ya sallama.
فقام ذو اليدين.
Sai Zulyadaini ya taso.
فقال.
Ya ce da ma'aikin Allah,
يا رسول الله أقصرت الصلاة أم نسيت؟
Ya ce ya Rasulullahi, wannan sallah da muka yi ƙasar muka yi ne ko kuwa mantawa aka yi ne?
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu ta'ala alaihi sallama ya ce da shi,
كل ذلك لم يكن.
Babu ɗaya da ya faru.
وفي الرواية الأخرى.
To kaga shine ya kawo wannan zai bayar da amsa akai. Ta yaya za a ce babu ɗaya Da ya faru. Sallar la'asar dai raka'a ta guda huɗu ce. Gashi ba a halin tafiya suke ba, a gida suke, amma an yi sallama daga raka'a biyu. Wannan sahabi ya yi ƙoƙarin ya tunatar cewa ƙasar ne aka yi shi ko kuwa mantuwa ce, wato rafkanuwa ce. Shugaba ya ce dukkan hakan bai faru ba. To yaya fuskar wannan magana ta shugaba take?
وفي رواية الأخرى.
Ya zo cikin wata riwayar daban.
ما قصرت الصلاة وما نسيت.
Ma qusiratis salatu wa ma nasitu.
الحديث.
Ba a yi ƙasarin wannan sallah da muka yi ba, kuma ba mantawa ne ba.
الحديث بقصته.
Karanta wannan hadisi tare da cikakken labarin da ya zo na wannan hadisa.
فأخبر بنقل الحالتين.
Sai shugaba ya ba su labarin kore waɗannan halaye biyu. Ya kore ƙasuru kuma ya kore mantuwa.
وأنها لم تكن.
Ya faɗi cewa dukkansu biyun ba su faru ba.
وكان أهل ذلك كما قال ذو اليدين.
Gashi ko a zahiri in aka kalli lamarin sai a ga ɗayan biyun nan ya riga ya faru, kamar da Zul Yadaini ya faɗa.
قد كان بعد ذلك يا رسول الله.
Eh, sai ya sake sai ya ce ai ko ya Rasulullahi, akwai dai wani abu daga haka da ya faru.
فألم وفقنا الله وإياك.
To ka sani Allah ya mana gamdakatar da mu da kai.
آمين. أن للعلماء في ذلك أجوبة.
Cewa malaman musulunci na daga malaman hadisi da faƙihai suna da amsoshi masu tarin yawa akan haka.
بعضها بسدد الإنصاف.
Shashin waɗannan amsoshi da malamai suka bayar yana kan katarnin daidaito.
ومنها ما هو بنية التعسف.
Akwai da gare ta bayanin da yana akan tafarkin ci da zuci.
والاعتساف.
An dai ƙarfa-ƙarfa a wata amsar da aka bayar. Akwai kuma wata amsar da zaka ga ta bauɗewa hanya.
وها أنا أقول.
Eh, shi ma dai ne muku kankan da na saba. Bauɗewa ba sauɗewa ba. Ana san Hausawa na yau di ya bauɗe, wai sauɗewa. Rediyo duk ta lalata mana harshe. Yan rediyo ɓarnar da suke ba ƙarama ba ce. Kuma sai ka rasa su 'yan rediyon nan da suke mana shirye-shiryen nan suke ta lalata mana Hausa, wai 'ya'yan Inyamurai ne ko 'ya'yan Yarabawa ne?
Allah ya tuna.
Anya 'ya'yan Hausawa ne suke taiwa Hausa wannan, me kuke kiransa, wuju-wuju?
Haka fa. A Hausa.
A ya kamata ce waɗannan 'ya'yan Inyamurai ne. Wannan wuju-wuju haka da suke da Hausa. To ba sauɗewa Bahaushe ke cewa, bauɗewa. Eh, bauɗewa abu ya saki hanya.
Na'am.
Bauɗewa ake cewa, ba sauɗewa ba.
وها أنا أقول.
To gani a nan zan yi ma bayani.
أما على القول بتجويز الوهم والغلط.
Amma in a bisa maganar masu ganin yiwuwar wahami ko kuskure ne yin abu ba da ganganci ba a haƙƙin annabawan Allah.
مما ليس طريقه من القول البلاغي.
Balagu.
نعم.
Ko balaga.
Na'am.
Balaga shine labarin laisa.
نعم.
Daga abin da tafarkinsa bai kasance yadda aikin Allah bana daga zantuka.
وهو الذي زيفناه من القولين.
Wanda wannan magana ko wannan ra'ayi na waɗannan malamai shine ra'ayin da muka riga muka angije shi daga wannan saɓani da suka yi.
فلا اعتراض بهذا الحديث.
To in an biya ta masu ganin yiwuwar haka a haƙƙin annabawa, to su a bisa wannan asali nasu ba za a yi suka da wannan hadisi ba kenan, saboda su a wajensu dama irin hakan abu ne mai yiwuwa a haƙƙin annabawa.
وشبيهه.
Da makamancin irin wannan.
وأما على مذهب من يمنع السهو
Amma a bisa mazhabi ingatacce, mazhabin wanda yake ganin cewa rafkanuwa da mantuwa A cikin ayyukan shugaba sallallahu alaihi wasallama ba za su inganta baki ɗaya.
ويرى أنه في مثل هذا آمد لصورة النسيان.
To a nan shi wani alƙali an ciru daga wata mas'ala kuma an shiga wata.
Na'am.
Nan yana mana maganar masu ganin yiwuwar yin wahami ko kuskure a haƙƙin annabawa. To kaga a muƙabilinsu kuma waɗanda kuma ba sa ganin yiwuwar wahamin ko kuskuren a haƙƙin annabawan kenan. To da yanda aka koro wannan bayani, wataƙila sai a saje shi da ba mu amsa akan wannan hadisi ta cewa to a bisa ko mazhabin su waɗanda suke ganin da wahami da kuskure a haƙƙin annabawa korarre ne, ba abu ne mai yiwuwa ba, to su kuma kaza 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 game da wannan hadisi, ga abin da su kuma bayaninsu yake game da wannan hadisi. To amma maimakon a kawo mana waɗannan kuma sai kuma aka kuma ciro, sai aka buɗo wata sabuwar mas'ala wacce ta ce mas'alar saɓani ba a cikin wahami da kuskure ba, saɓani a cikin rafkanuwa da mantuwa. Akwai bambanci tsakanin rafkanuwa da mantuwa da kuma wahami da kuskure. Akwai bambanci tsakanin matsalolin guda biyu, wanda in wannan ne saɓanin nasu ya yi tsanani, wancan dai saɓani ne mai raunin gaske. Saɓani akan ganin yiwuwar kuskure ko wahami a haƙƙin annabawa, wannan yana da irin saɓanin da ba a izina da shi, kamar da suke faɗa, walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafun lahu hazzun minan nazari. Ba wai koyaushe fa yake zama abin riƙa don kaji an ce malamai sun yi saɓani akan mas'ala, shikenan sai ka ce ai an yi saɓani akan mas'ala. A'a, ba kowane saɓani ne in an yi shi yake da wannan ƙwarin da har za a iya waiwayarsa ba. Akwai saɓanin da ko an yi shi to da shi da babu duk ɗaya, kamar ma ba a yi shi ba ne, saboda raunin saɓanin. Haka shi wannan saɓanin da aka ambata na galaɗi ko wahami a haƙƙin annaba, saɓani ne wanda yake mai raunin gaske wanda ba a izina da shi. Amma saɓanin da aka yi a mas'alar mantuwa a haƙƙin annabawa da kuma mas'alar rafkanuwa a haƙƙin annabawa, wannan saɓani ne mai ƙarfin gaske. Saɓani ne mai ƙarfin gaske. Kowane ɓangare suna da hujjojinsu, kuma hujja mu'tabara. Da waɗanda suke kore yiwuwar rafkanuwa a haƙƙin annabawa, suke kore yiwuwar mantuwa gaba ɗaya a haƙƙin annabawa, sawa'un abin da yake na yadda aikin Allah ko ma ba a abin da yake na yadda aikin Allah ba ne. Da kuma waɗanda suke ganin a'a, in dai ba a ajin yadda aikin Allah ba ne, kamar irin wannan ɗabi'a ce ta ‘yan adantaka, kamar at-tawari'ul bashariya ne wannan. Rafkanuwa ko mantuwa a cikin wasu al'amuransu na rayuwa. Dan sun yi mantuwa abin da ba iyar da saƙon Allah suka yi ba a cikinsa, akwai malamai da suke ganin wannan ba shi da wata matsala. Wanda wataƙila shi wannan hadisin yana daga hujjarsu akan haka ɗin. Ce ai gashi lallai in aka kalli wannan hadisi, in ba dan taujihi da wancan ɓangaren su kuma suka yi wa hadisin ba, za a ga an samu rafkanuwar ta auku. To amma dai bari na ƙyale mu ji amsoshin. Duk abin da zan faɗa ya faɗe shi, maimai za a yi.
ويرى أنه في مثل هذا آمد لصورة النسيان.
Eh, Masu wannan mazhabi na kore mantuwa ko rafkanuwa a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin komai, suna ganin hatta irin wannan al'amari in aka samu irin wannan, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba mantuwa yake irin mantuwa wacce mutane suke yin ta ba. Mantuwa ce wacce a surarta take mantuwa, amma a haƙiƙata yana sani. A zahiri ne in ka kalli abin da ya yi ko ya faɗa sai ka ɗauka mantuwa ce ta gilma, amma a haƙiƙan lamarin yana sane, yana tuni.
Liyasunna.
Eh, wanda ya yi wannan abu ne wanda za a gan shi a surar kamar mantuwa ko rafkanuwa saboda ya kafa hukunci.
Fahuwa
Saboda mu samu hukuncin irin wannan abin, in mun yi irin wannan rafkanuwa ko mantuwa a cikin ibadarmu, to yaya za mu yi? Saboda ya ba mu mafita. To maimakon ya gaya mana hukuncin a baka, to wani zubin sai ya zaɓi ya yi a aikace saboda ya fi gamsarwa, ya fi fahimtarwa.
Fahuwa sadiqun fi khabarihi.
To kaga in muka ɗauke shi ta wannan fuska, sayyidina Rasulullahi magaskaci ne a wannan labari da ya bayar. Gashi sallah ce mai raka'a huɗu, ya yi sallama daga raka'a biyu, aka kuma yi ƙoƙarin a tunasar da shi cewa to rafkanuwa ce, wato mantuwa ce ta faru ko kuwa ƙasaru aka yi. Ya ce a'a, ba rafkanuwar kuma ba mantuwar. To ai kaga in ta wannan fuskar ce, eh, ba rafkanuwa kuma babu mantuwa, saboda yana sane haka, yana sane sallama daga raka'a biyu, saboda me? Saboda ya bayyanar da hukunci. Mu da muke mantuwa muke rafkanuwar, in muka yi sallah daga raka'a biyu, sallah mai raka'a huɗu, in muka yi sallama daga raka'a biyu, to yaya za mu yi? To dan ya gwada mana haka, sai ya aikata hakan a aikace, dan mu ga hukuncin yanda mu in mun yi hakan a tamu sallar za mu san mafita yanda za mu gyara sallar mu.
Li'annahu lam yansa wala qasurat.
Eh, kaga shikenan, ba shi shugaban ba ma sallallahu alaihi wasallam, shi kansa sahabin kaga shi ma ya gaskata, saboda iya abin da ya gani na zahiri kenan ya faɗa. To shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya masa abin da ya jahilta. Ce a ai ana sana akai haka, naka ba manta ne ba ƙasar akai, ina sana ne.
ولكنه على هذا القول تأمد هذا الفعل.
Eh, sai dai shi shugaba a bisa wannan bayani, wato yayi nufin wannan aiki ne, yana sane shi.
في هذه الصورة.
A wannan sura da wanda ba shi ba in ya kalla kai tsaye zai ce lallai an yi rafkanuwa.
ليسنه
Saboda bakin Allah ya kafa wa al'umma hukuncin irin wannan, idan su sun yi rafkanuwa to ga hukuncinsu.
وهو قول مرغوب عنه.
To a nan alƙali duk ya rikita lissafi. Sai shehun namu kuma sai ya ce wannan magana ce ko bayani ne abin kyama. To ni kuma sai na rasa meye abin kyama a cikin wannan. Allah ya yafe min. Ni sai na rasa meye abin kyama a cikin wannan bayani. Ni sai na ji bayani mai daɗin gaske. Saboda ya fito da matsalar tangararan, an tabbatar da daidan ma'aikin Allah ba tare da wani sofa ne ba, kuma ba tare da an yi karo da waƙin abin da ya faru ba. Abu ya fito yadda kowa zai fahimce shi kuma ya gamsu da shi. To amma kuma sai aka ce wannan abu ne, wannan bayanin abin kyama ne. Kuma ni dai jahili ne. To ban san ku ba.
Allah ya gafarta mana.
Amma dai a irin nawa jahilcin za mu saurari sauran fuskokin da zai kawo, za mu ji sauran bayanan da zai mu duba mu gani wannan da ya bindige ta ta farkon nan da ya kawo, ya bindige ta ya soke ta. Mu saurari bayanan da zai, ku auna da sauran bayanan kuma ku kuma a irin naku ilimin ku ga yaya wato matsayin wannan bayani da aka angije shi daga bayanan da a yanzu a kawo mana.
Ni inda ni za a yare a irin nawa jahilcin, ni sai na ga duk bayanan da ya kawo na baya ko kusa ba su kamo kafar wannan da ya angije din ba. Saboda kowane bayani za mu zo shi, za ku ga yana da wata masauka da za a iya suka sa. Amma yanzu wannan bayanin da aka kawo na farkon, kurin an ce abin kyama ne, amma me abin kyama a cikinsa? Tashri'in da sayyidina Rasulullahi zai yi shine abin kyama? Ko ka cewa wannan bayani ya zo mana da fuska kyakkyawa wacce za mu kalli wannan abu da ya faru, wannan magana da fito daga bakin shugaba sallallahu alaihi wasallama, me mafitarta? To ta ba mu mafita mu a irin namu gajeren tunanin, kyakkyawar mafita ta tabbatar da tsabtata da tsarkaka shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama gabaran saɓani cikin zance. Bayan da za a ta kan wannan bayani a kawo cajin cewa an yi saɓani cikin zance. Amin.
نذكره في موضعه.
Eh, ya ce za mu ambaci munin nasa a mahallinsa.
وأما على إحالة السهو عليه في الأقوال.
Amma in kuma za mu dubi lamarin ne ta fuskar ginawa akan kore aukuwar rafkanuwa a haƙƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
في الأقوال.
A cikin zantukansa.
وتجويز السهو عليه.
Da kuma ganin yiwuwar rafkanuwa a haƙƙin ma'aikin Allah.
فيما ليس طريقه القول.
A cikin abin da wato bai kasance a tafarkin zance ba, wato a aikin manzon Allah.
كما سنذكره.
Sai suka rabu gida biyu ta wannan fuskar. Wasu suka ce a sawa'un a zance ne ko a aiki ne ma'aikin Allah baya rafkanuwa. Wasu kuma suka ce a'a, a maganarsa ne baya rafkanuwa, amma aiki babu wata matsala in an samu rafkanuwa ta gilma a aikin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Me yasa suka kore rafkanuwa a zancen manzon Allah? Saboda rafkanuwa a zancen manzon Allah za ta iya bayuwa zuwa ga saɓani a cikin zancen manzon Allah. Kenan zai yiwu in muka ga yiwuwar ya rafkanuwa a cikin zancensa, kenan mun buɗo ƙofar zai iya faɗar abin da yake ba haka ba kenan. Amma ba da gangan ba, zai zama wato bisa rafkanuwa. To abin da ku yake ingantacce ba ta yanda za a iya faɗa abin da yake ba haka ba ta kowane hali, ko da ganganci, ko da mantuwa, ko da rafkanuwa, ko ta wace fuska, ba zai faɗi abu kuma abin ya zama ba haka ba. To amma akan aiki to sai suka yi saɓani. Saboda shi a aiki su waɗanda suke ganin yiwuwar rafkanuwa a ayyukan sayyidina Rasulullahi suna ganin ai shi aiki aiki ne. In an samu rafkanuwa ta girma aikin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan ai ba shi da wani sofa ne na zancen saɓani a cikin zance. Rafkanuwa a aiki kun rafkanuwa ce. Saɓanin rafkanuwa a magana, rafkanuwa a magana ba rafkanuwa ce kurin ba, kuma faɗar abin da yake ba haka ba ne. To sai wasu suka bambance tsakanin biyu.
كما سنذكره ففيه أجوبة منها.
Kamar da sun za mu bayaninsa, to akwai amsoshi masu yawa a cikin wannan, wanda da gare ta
أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر عن اعتقاده وضميره.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya labarta ne ga abin da shi iya ƙudurinsa kenan. Wato shi iya nasa ganin kenan cewa bai yi rafkanuwa ba, kuma dama ba niyyar yin ƙasaru ya yi raka'a biyu ba.
أما إنكار القصر.
Amma korewar ƙasuru da ya ce ba a yi ƙasuru ba,
فحق وصدق.
Abu ne tabbatacce kuma gaskiya ce.
باطنا وظاهرا.
Zahiran wa batina.
وأما النسيان.
Amma mantuwa da ya kore ya ce ban mance ba.
فأخبر صلى الله عليه وسلم عن اعتقاده.
To wai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari ne ga abin da shi ya ƙudirce. Shi ƙudurinsa kenan cewa bai manta ɗin ba.
وأنه لم ينس في ظنه.
Eh, wato a zatansa shi bai mantuwa ba.
وأن كأنه قصد
To dan Allah ba da gaskiya?
Allah ya tabbata.
Yanzu wannan za mu gwada wannan da wancan. Yanzu ma gwada wancan da wannan cewa wai shugaba sallallahu alaihi wasallam a wai a zatansa ne wai shi bai yi mantuwar ba. Za ka yi kore ya ce a bai manta ba. To ko a zatansa ne, ai abin da ya faɗa ya saba wa haƙiƙa ai in haka muka kuma haka muka ɗauka. Maganarsa ba ta dace da abin da yake waƙi ba kenan. Wanda a nan matsalar take, a nan rigimar take ai. Ya faɗi abu kuma a haƙiƙa a waƙi a samu abin ba a yanda abin yake ba, ai a nan rikicin yake. Da haka wannan abu ko an ce a zatansa ko a ƙudurinsa, ai bai shafe komai na wannan matsala ba, tabbatar da ita ma ya sake yi.
نعم. فكأنه قصد الخبر بهذا عن ظنه.
To wai kamar ya yi nufin ya ba da labari ne ga wannan zaton nasa da yake cewa bai manta ba.
وإن لم ينقطع
Wato ana nufin wato wai kamar ya ce ne a zatona ban yi mantuwa ba, wai wato kamar haka ma'aikin Allah ke nufi, a zatona ni ban yi mantuwa ba.
وهذا صدق أيضا.
To wannan shi ma gaskiya ne a abin da suka faɗa.
ووجه ثاني.
To fuska ta biyu, to kun ji min wanda kuma ala haƙiƙa alkamalullahi, wannan wajahun salisun ya kamata ai. Na farkon shine wanda aka angije, kuma yanzu aka kawo na biyu, yanzu wannan na uku ne za mu shiga. Wata fuska ta biyu kuma ta amsa game da wannan magana da ta fito daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أن قوله ولم أنس راجع إلى السلام.
Cewa wai da ya ce lam ansa ban manta ba, wato wannan magana tasa tana komawa ne zuwa ga ainihin ita sallama. Wato na yi sallama ne ina mai nufin yin sallama.
أي أني سلمت قصدا.
Wato da niyya ne ita sallamar, amma ba da niyya ne raka'a biyu ba, amma ita sallamar da niyya ne sallamar.
وسهوت عن العدد.
Saboda ƙudiri na cewa raka'a huɗu muka yi. Da haka ita sallamar ina sane na yi ta, saboda ina ganin cewa raka'a huɗu muka yi ne.
أي لم أسهو في نفس السلام.
Kuna dai ganin abin da na faɗa ko? Alkamalu lillahi.
أي لم أسهو في نفس السلام.
Wato ban yi rafkanuwa a ainihin yin sallamar ba.
وهذا
Wato rafkanuwa na yi ta ne a adadin raka'o'in, amma sallama da na yi daga raka biyun ban yi rafkanuwa a nan ba.
وهذا محتمل.
Aka ce shi ma wannan abu ne mai yiwuwa, yana da fuska.
وفيه بعد.
Aha. Ce amma fa akwai nisa. Ya yi nisa.
ووجه ثالث.
To fuska ta uku wacce haƙiƙata ta huɗu ce.
وهو أبعدها.
Wanda shine mafi nisan fuskokin.
ما ذهب إليه بعضهم.
Abin da shashin su ya tafi zuwa gare shi.
نعم. وإن احتمله اللفظ من قوله.
Ko da yake lafazin zai iya ƙunsarsa, wanda shine faɗin su.
كل ذلك لم يكن.
Faɗin ma'aikin Allah da ya ce kullu dalika lam yakun.
أي لم يجتمع القصر والنسيان.
Wato da ya ce masa kullu dalika lam yakun, wato yana nufin cewa ba duka ne ya faru, ba dukansu ne suka faru ba, wato akwai ɗaya dai da ya faru.
نعم.
To me kenan wannan? Ba abin da zai yarda ya faɗa ba kenan? Ba abin da ya faɗa ba kenan? To kuma a bashi amsa da kullu dalika lam yakun, kuma ana nufin kuma a daɗa tabbatar da dai abin da ya faɗa ɗin, cewa ba dukansu ne suka faru lokaci guda ba, a ɗayansu ne ya faru.
بل كان أحدهما.
Ɗayansu ne ya faru.
ومفهوم اللفظ خلافه.
Amma abin fahimtar lafazin saɓanin wannan tawili.
مع الرواية الأخرى.
Tare da sauran riwayoyin waɗanda su kuma za su daɗa tada wannan ballin.
الصحيحة.
Wanda kuma riwayoyi ne ingatattu.
وهو قوله.
Wanda shine faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ما قصرت الصلاة وما نسيت.
Eh, ba ƙasarin wannan sallah ne ba, kuma ba mantawa ne ba.
هذا ما رأيت فيه.
Shehu na alƙali ya ce wannan shine abin da na gani na daga bayanan da malamai suka yi akan amsoshi game da wannan hadisi.
وكل من هذه الوجوه.
Kowanne daga waɗannan fuskoki
محتمل لللفظ.
Yana iya, wato lafazin zai iya ƙunsarsa.
نعم، على بعد بعضها.
Tare da cewa shashin waɗannan amsoshi sun yi nisa gabaran inda lafazin ya sa gaba.
وتأسف الآخر منها.
Da kuma ci da zucin ɗayan daga gare ta, wataƙila yana nufin na farkon.
نعم. قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
To, shehun namu alƙadi Iyadu baban Falalu ya ce,
والذي أقول.
To ni kuma alƙadi Iyad abin da nake faɗa akan wannan mas'ala.
ويظهر لي.
Kuma abin da Allah ya haska min yake bayyana gare ni.
أنه أقرب من هذه الوجوه كلها.
Cewa duk shine mafi kusa zuwa ga haƙiƙar abin da ya faru daga dukkan waɗannan fuskoki da na ambata na malamai.
أن قوله لم أنس إنكار لللفظ.
Cewa faɗin shugaba ban manta ba, wato lafazin mantuwar ma'aikin Allah yake musawa, yake inkari.
الذي نفاه عن نفسه.
Eh, wanda ya kore shi gabaran kansa.
وأنكره على غيره.
Ya kuma kore shi a bisa waninsa.
بقوله بئس ما لأحدكم.
A faɗinsa da yake cewa ya muzanta ga ɗayanku ya ce na manta aya kaza ko aya kaza ta Alƙur'ani. Abin da ya kamata, kar ka ce na manta aya kaza, sai ka ce an mantar da ni aya kaza da aya kaza ta Alƙur'ani.
Na'am.
To shi kuma Shehu na alƙali shi kuma wannan nahiya ya tafi. Lan ansa, wato da ka ce am nasita, wato nasitan da ya danganta ga sayyidina Rasulullahi, ita ma'aikin Allah yake korewa. Wato yana nufin lam ansa walakin nusitu. Ba ni ne da kaina na manta ba, mantar da ni akai. Shi yake ganin wannan ita ce fuska mafi kyau, mafi ƙaye, mafi gamsarwa.
ولكنه نسي.
Mantar da shi akai.
وبقوله في بعض روايات الحديث
Kuma saboda faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a shashin riwayoyin,
لست أنسى.
Inda yake cewa ni akan kaina bana mantuwa.
ولكن أنسى.
Unassa. Sai dai Ubangiji tabaraka ta'ala, Ubangiji tabaraka ta'ala yakan jefa min mantuwar.
فلما قال له السائل.
Wato saboda aka fa hukunci na shari'a ta kan mantuwar da aka jefa masa.
فلما قال له السائل.
Daka yayin da shi mai tambaya ya ce da shi,
أقصرت الصلاة أم نسيت؟
Eh, qusiratis salatu am nasita, ƙasarun sallar aka yi ya Rasulullahi ko mantawa kai ne?
أنكر قصرها كما كان ونسيانها.
Ya kore yin ƙasarin tunda dama ba ƙasarin aka yi ba. Tunda ba a yin ƙasar a gida.
كما كان.
Irin yadda kuma hakan shi ya faru, ba ƙasarin aka yi ba.
ونسيانه هو من قبل نفسه.
Ita kuma mantuwa da ya kore ta, wato korewa ya yi saboda an jingina ta ne ga kansa.
Na'am.
Ba aukuwar mantuwar yake musawa ba. Wato danganta ta zuwa gare shi da aka yi shine abin da yake korewa, yake suka. Wato ba mantawa ne ba, a Allah ne ya mantar da ni. Hikimar haka kuma a bayyanar da hukunci.
Na'am. Wa annahu in kana jara shay'un min dhalika.
Kuma yana nufin cewa
إن كان جرى شيء من ذلك.
In har wani abu daga wancananka ya riga ya auku,
فقد نسي.
To ba shi ne ya manta ba da kansa, a mantar da shi akai.
حتى سأل غيره.
Har sai da ta kai ga ya tambayi wani shi Zulyadaini dan ya ji yaya gaskiyar lamarin, yanda Zulyadaini ya faɗa ko hakan ne.
فتحقق أنه نسي.
Sai ya tabbatar cewa lallai Allah ya jefa masa mantuwa.
وأجري عليه ذلك.
An gudanar da wannan a tare da shi. To wannan ita ma tana da kyau.
Na'am.
Wannan fuskar ta Shehu na alƙali ɗin kuma ta fi waɗancan guda biyu da ya kawo, amma fi sabilillahi ta farkon nan, ni dai ta farkon nan ta fi kwanta min.
Gaskiya ne.
Wannan ta farkon da ya fara kawo mana, kowaye ya bayar da wannan amsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkaninsu dai kowa ya gwargwadon ikonsa, duka Allah ya saka musu da alkhairi, ba mu albarkacinsu. Amma a waje na mai ta farkon nan dishi ya fi canka. Amin.
Liyasunna.
Eh, saboda ya kafa hukuncin shari'a.
Faqawluhu.
Kuma an zo ana an game da waccan ɗin. Eh, amma ita waccan shine ake kuke cewa shortcut ko? Wannan kuwa an yi dogon shawagi kafin a gangaro a haɗe akan manufar, sai da aka yi dogon shawagi. Waccan ku kai tsaye take, ba wani shawagi a cikinta. Ma qusiratis salatu wa ma nasitu. Ba ƙasar muka yi na sallah ba, kuma ba mantuwa ne ba, ina tsane. Ina sane ne sallamar daga raka'a biyun saboda in nuna muku hukuncin yanda za ku gyatta sallar ku, ku da kuke mantuwa, in kun yi mantuwa, kun yi rafkanuwar, sai kuka yi sallama bayan kun yi raka'a biyu, to yaya za ku yi, don in nuna muku hukuncin yanda za ku yi ne haka. Me ake nema bayan wannan? Amin.
فقوله على هذا لم أنس ولم تقصر.
To faɗinsa a bisa wannan, faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam a bisa wannan fuskantarwa da yake cewa lam ansa kuma lam tuqsari salatu.
وكل ذلك لم يكن صدق وحق.
Ko in lafazin da yake cewa kullu dhalika lam yakun, dukkan su ba wanda ya faru, ba ɗaya a cikin biyun da ya faru. To dukkan wannan lafuzza na ma'aikin Allah gaskiya ne.
لم تقصر.
Kuma tabbatattu ne. Ba a yi ƙasarin sallar ba.
ولم ينسى حقيقة.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama a haƙiƙan lamari ba mantuwar yayi ba.
ولكنه نسي.
Sai dai mantar da shi Allah yayi. Wanda wannan ƙarashin shine kuma babbar fuskar da take raunana wannan tawilin. Lakinnahu nusiya. Ba mantawa yayi ba, mantar da shi akai. Wannan in muka sa shi a wani maduban kuma da sai ya ruguje. Saboda duk wanda ya yi mantuwar shi yaya yake shi a haƙiƙan lamari, yaya yake? Ko ma waye in yi mantuwar a haƙiƙan lamari me za a ce?
Mantar da shi.
Mantar da shi aka da kaga kenan ba a ce komai ba ta wannan fuskar. Saboda in wannan zai bayar da amsa akan wannan, to ashe duk sauran mutane ma ba sa mantuwa ke. Duk sauran mutane ba sa rafkanuwa. Saboda in kayi rafkanuwa ko kayi mantuwar, a haƙiƙa Allah ne ya kaddara maka, Allah ne mantar da kai, Allah ne nufi kai rafkanuwar. Wannan shine haƙiƙa. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. To amin.
نعم. ووجه آخر.
To amma iya tsaya ko?
نعم.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi
بذل سؤالي يا طبيبي وهاكمي أجرني من النيران يا
خير rahimi.
وصلي على المختار من آل هاشم
شفيع الورى يوما
إذا أمرهم شقا أمانا من الآهوال يا خير عالمي.
لزر
سؤالي يا طبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راهمي.
وسلي على المختار من
آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شقا. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. آمين. الصلاة عباد الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
To, kun auna lokacin ne kun ga bai yin ba?
أشهد أن محمدا رسول أشهد أن لا إله إلا الله.
Rajaman bil ghaibi fa. Wataƙila da ku
أشهد أن لا إله إلا الله.
Shi bai auna ba ko ba auna. Sallallahu alaihi wasallam. Shi da to.